Wallahi kuɗi ne, mugun kuɗi nake son in yi.
Ai duk wanda ya zo mun riga da mun san me ke tafa da shi kuma me yake kawo shi. Amma kai me yasa kake so kai kuɗi?
Abin da yasa nake son in yi kuɗi shine Haba Maryam, haba Maryam, dan Allah. Tun tarin ta muka taso muna soyayyen mu. Ya zai wani dan ya zo da mota kawai zai yaudare ki da kuɗi ki ringa karɓar kuɗin sa?
Kamar ya ba zan so mai mota ba?
Ba ni gaskiya bana son ki ringa karɓar wannan kuɗin da ake baki. Ni bana son irin wannan gaskiya.
Kaga malam, ka bar ni da mai motar da mai kuɗi. Kaga fa kuɗi fa ya bani. Da kuɗinsa fa.
A to Maryam, dan da kuɗin sa tun yarin ta fa muka taso muna soyayya.
Soyayya da kenan.
Au, yanzu Maryam kin daina suna mai kuɗi kike so?
In dai ba bakin ciki kake mun ba, ka bar ni da shi tunda na sami inda zan huta. Kai ma ka je ka sami inda zaka huta.
Maryam, yanzu a ce ta kallon shi tana suna ki haƙuri, ba abin da ban muke ba tun kina yarinta muka taso muna soyayya. Amma a ce yanzu kuɗi ne zai raba mu.
Kaga malam.
Haba Maryam.
Kaga tafiya ta.
Maryam, dan Allah Maryam. To yanzu kirikiri kuɗi ya raba ni da abin da nake so. Yanzu in ba ka da kuɗi ba za a yi soyayya da kai ba. Allah ka mana tsare talauci. Ni ko in dai akan kuɗi ne na ɗau alƙawari Maryam, insha Allah sai na arzikin nan, kuma wallahi ba ki sake gani na ba sai na yi kuɗi. Ka ji abin da yasa nake son in yi kuɗi.
Kuɗi abu ne mai sauƙi a gurinmu. Dangote ya yi kuɗi ne ta sanadinmu. Buwa ya yi kuɗi ta sanadinmu. Sannan manya-manyan masu kuɗi na yankin nan, na yankin Afirka, Asia, duniyan nan da dama mun ba su surkulle da su dabarun da suka yi kuɗi.
To ni ma a taimaka min in yi kuɗi saboda ne kuɗi za ta so ni.
Za ka yi kuɗi.
Yawwa.
Muna da aljanun da muke sa su in ɗebowa ne su ɗebo kuɗi, dola, naira, duk wani kuɗin duniyar nan su tara shi. Akwai aljanun da suka yi min taurin kai, duba can ka gani. Ɗaure su na yi saboda taurin kai. Ba wai suna tunanin su su kaɗai nake mu'amala da su, ina da su su sun fi 70,000. Ga su nan ina ƙinƙisar su, duba nan ka gani. Shi wannan yanzu ake ƙinƙisarsa. Don haka mukan ƙinƙishi aljanu da dama da muke sarrafa komai da su. Me yasa kake ɓata ranka? Ka ɗan dinga jarraba murmushi wasu lokutan, domin farin ciki yana da amfani a duniya. Oya, ka yi abun da ina. Sange, tomago, omoro poshe, ako mige tore, uwa, shawe, weme shugwe pe, we, yes. Ko kai fa, ka dinga jarraba fara'a, ka dinga nishaɗantar da mutane.
Ai ni burina kenan naga ana nishaɗi ana farin ciki.
Nishaɗi shine abin da ya kamace ka. Abin da kake saboda burinka a ce al'umma ta kasance cikin nishaɗi da farin ciki. Ba wai a ce kamar yadda wasu suke ƙuntatawa al'umma ba. Ko a lahira za ka so ka tashi kana mai farin ciki.
Ai shine babban burina, ni na fi son ga kowa na nishaɗi saboda ba na son ga ni ban ki ba har duniya ta ga ana nishaɗi.
Yawwa. Kula. Kana taka kunnan aljani. Sabon aihuwa ne. Dan maza. In na ta mindigu ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ban san fushi na taimaki. Haba, in na ba ku haƙuri ku dinga haƙura mana. Za ka yi kuɗi. Kuɗin da za ka yi, za ka iya fin Azman.
Yawwa, ina so in fi Azman in kai shi ma.
Za ka iya fin Buwa kuɗi. Za ka iya fin AA Rano dukiya. Za ka iya fin Dangote tarin dukiya da dinare da lu'ulu'u.
Dangote fa kace?
Dangote. Amma aikin na da matuƙar wahala.
Zan iya.
Insha Allah duk wahalarsa zan iya in dai zan yi kuɗi.
Akwai aljani domaka, akwai kurtun sange, akwai ɗan mikiru, akwai ɗan barakita, duk suna jinka. Za mu musu alkawari. Idan muka je ka ga wani abu ka ce ka fasa ka karaya, haƙiƙa za su halaka ka.
Ba zan fasa ba wallahi, ina son.
Ka tabbata?
Insha Allah ba zan fasa, ina son in yi.
Wannan tafiyar tamu tana da matuƙar haɗarin gaske. Saboda aljanin da zai iya zuwa ya ɗauko abin da za mu ɗauko. Wani ƙashi ne irin wannan. Ƙashi ne na ƙugun ƙaruna, wanda a tarihi ya fi kowa tarin dukiya da kuɗi.
Haka ne, na san shi.
Nanan ɗin ƙaruna ne. Oya, juya haka. Kali. To, ƙashin nan ɗin ƙaruna ne.
Eh.
To, ɗan motsa. Boshe, chomagoi, we, sobe, romo chogo mope, ro, chome, abucho me ko shoci. Yayi. Wannan ƙashin za a same shi a wata makabarta da ake binne matsafa da bokaye wanda aka yi su tun zamanin Fir'auna. Suna kwance. Wannan makabarta, makabarta ce ta sirri wacce a duniya ma ba a san da ita ba. Wannan makabartar irinmu irinmu mu muka san da ita. Za a je a ɗauko wannan ƙashin, domin wanda zai iya ɗauko wannan ƙashin baya nan. Wani aljani ne, sunan shi Zulmuƙatul Guruza. Shi shi kaɗai ne wannan aljanin zai iya zuwa ya ɗauko wannan abu ya kawo shi. Shi kuma Zulmuƙatul Guruza baya nan. Na aike shi ya tafi Cana kai gyaran fuka-fiki. Wani boka ya riƙe shi. A yanzu faɗan da ake yi kenan, ina ƙoƙarin halaka bokan. Ka zo. Wannan aljani baya nan. Don haka tafiyar sai dai mu yi ta da kanmu. Idan ni ne zan iya zuwa wannan gurin, domin duk wani boka ya san waye ni. Za mu je wannan gurin, amma sharaɗin ɗaya ne tak. In za ka iya.
In dai zan yi kuɗi ni zan iya. Wallahi ina so in yi kuɗi ne.
Za ka yi kuɗi, kuɗi mai yawa. Dawo nan. A'a, ka yi gaggawa koma. Ta ne jirgos sai ka sa ƙafarka.
Jirgos.
Ya haƙuri kankana, ya haƙuri sangama, ya haƙuri sangama. Ka ya taka maki kunne, ya haƙuri sangama. Dan gusa, baƙona ne, baƙona ne, baƙona ne. Yawwa, zo, zo, zo. Nutsu. Ya haka. Ya haka. Daga hannunka. Duk abin da na faɗa ka faɗa.
Duk abin da na faɗa ka faɗa.
Durwa.
Durwa.
Durkusabe.
Durkusabe.
Durkumbebe.
Durkumbembe.
Dumburin bosa.
Dumburin bosa.
Borto sage.
Borto sage.
Sugurin bed.
Sugurin bed.
Har body.
Har body.
Neman kuɗi da akwai wahala, Ɗangote ma da haka duk ya jure.
Neman kuɗi da akwai wahala, Ɗangote ma da haka duk ya jure.
Kai, wannan magana ta ce na faɗa ne kawai.
Okay.
Yawwa.
Ai kai kace da abin da ka faɗa an faɗa.
Yau, abin da za ka faɗa yanzu shine yanzu in na faɗa ka faɗa.
To.
Za mu ci gaba.
To.
Ni Kamal Aboki.
Ni Kamal Aboki.
Zan fi Azman kuɗi.
Zan fi Azman kuɗi.
Zan fi Buwa kuɗi.
Zan fi Buwa kuɗi.
Zan fi Aminu Dogo kuɗi.
Zan fi Aminu Dogo kuɗi.
Zan fi Era na kuɗi.
Zan fi Era na kuɗi.
Zan fi Ɗangote kuɗi.
Zan fi Ɗangote kuɗi.
Kiriptun sun Kirifat.
Ɗan Zarra mai jakar waya, ina masu neman kayan waya na zamani ko kuma samari da 'yan mata 'yan ƙwalisa masu buƙatar kayan ado na waya? To ga nesa ta zo kusa. Maza ku garzaya shagon Ɗan Zarra da ke garin Kano, gidan Baba na Begu, kasuwar Bata. Ya tanadar muku kayan waya kala-kala 'yan zamani domin farin cikin ku, kamar memory, earpiece, screen guard, original charger da Bluetooth, ring light, power bank, tripod da jacket ɗin waya kala-kala. Muna da na Samsung, da na Huawei, da na Infinix, da na Tecno da dai sauransu. Muna sayar da kayayyakinmu cikin farashi mai sauƙi da masu buƙatar ɗaɗɗai ko kuma sari, da masu son sayayyar kaya irin ƙasashen ƙetare, Nijar, Kamaru, Ghana da dai sauransu. Za ku iya sayayya a kamfanin Ɗan Zarra kuma ya aika muku kayanku har inda kuke. Za ku iya tuntuɓar mu akan lambobin wayanmu kamar haka: 08038888980.
Ko kuma 08033547473. Sai kun zo Ɗan Zarra Mai Jakar Waya, home of fashion, phone cases, honesty and quality.